Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu, tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Kamar yadda ƙasar Najeriya cece kuce ya ɓarke akan murabus da wato shugaban jam'iyyar APC, wato Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai wato wasu masana da kuma wato 'yan adawa na ganin wato ruwa fa baya tsami banza. Za mu je ma rikici tsakanin wato Isra'ilan da kuma wato ƙungiyar Hamas da kuma rikicin wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine ɗin. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na safiyar yau.
A yau ne za a yi jana'izar manyan kwamandojin soji da masana kimiyya a Tehran, babban birnin Iran, waɗanda Isra'ila ta kashe a yaƙin kwana 12 tsakanin ƙasashen biyu. Za dai a yi jana'izar mutum kusan 60 a yau Asabar.
Large crowds are expected to line the streets as the procession
A cewar wakiliyar BBC, ana sa ran ganin dandazon jama'a gefen tituna yayin da za a wuce da gawawakin mutanen. A farko-farkon yaƙin ne Isra'ila ta halaka manyan kwamandojin Iran, har da shugaban dakarun rundunar juyin juya hali da babban hafsan tsaro da kuma shugaban rundunar bada agajin gaggawa. Ministan harkokin wajen Iran ya yi tir da abin da ya kira kalaman rashin girmamawa da shugaba Donald Trump ya yi, bayan da shugaban ya yi ikirari cewa ya tseratar da jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei daga rasa ransa. Abbas Araghchi ya ce idan Mr. Trump da gaske yake yana son a cimma yarjejeniyar nukiliya da Iran, ya kamata ya daina ciwa Mr. Khamenei da miliyoyin mabiyansa fuska. A manhajarsa ta Truth Social, Mr. Trump ya yi ikirarin cewa ya hana yi wa jagoran na Iran mummunan kisan wulakanci a hare-haren Isra'ila, inda kuma ya zarge shi da rashin nuna godiya. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi maraba da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakanin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Rwanda, matakin da ya bayyana a matsayin hanyar samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin gabashin Congo. Ana kallon yarjejeniyar, wadda Amurka da Qatar suka shiga tsakani, a matsayin matakin farko na kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe shekara 30 ana gwabzawa, wanda kuma ya yi sanadin mutuwar dubbai.
Washington as well as the DRC and Rwanda.
Wakiliyar BBC ta ce Washington da Congo da kuma Rwanda sun yaba da yarjejeniyar da suka ce ta yi nasara kuma za ta tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa ga jama'ar da ke gabashin Congo. Bayanai na cewa zuwa yanzu babu tabbas kan yadda ƙasashen za su tabbatar da cewa 'yan tawayen da ke gabashin Congo za su mutunta yarjejeniyar ko kuma sojojin Rwanda su janye daga garin. Labaran na zuwa ne daga nan BBC. Shugaba Donald Trump ya ce zai dakatar da duk wata tattaunawar kasuwanci da Canada a matsayin ramuwar gayya kan shirin Ottawa na kakaba sabon haraji da aka yi hasashen zai janyo wa manyan kamfanonin fasaha asarar sama da dala biliyan 7 cikin shekaru 5 masu zuwa. 'Yan jam'iyyar Republicans da kuma Democrats duka sun soki matakin, kasancewar ya shafi akasarin kamfanonin Amurka kamar Google da Amazon. Mr. Trump ya ce a tsokin mako guda ne zai sanar da sabbin haraje-haraji kan kayayyakin da suke shigowa daga Canada. Prime Minister Canada Mark Carney ya ce Ottawa za ta ci gaba da tattaunawar kasuwanci bisa bukatun al'ummar ƙasarsa. Hukumar kare haƙƙin bil'adama a Kenya ta ce adadin mutanen da aka kashe a lokacin zanga-zanga a ranar Laraba ya karu zuwa 19, wasu 15 kuma sun yi batan dabo. Dubban masu zanga-zanga ne suka bayyana fushinsu ga gwamnatin shugaba William Ruto tare da neman gwamnatin ta kawo ƙarshen matsalar da take ci musu tuwo a ƙwarya, ta yadda 'yan sanda ke cin zalin jama'a. Galibin masu zanga-zangar sun yi ta ihu suna furta cewa dole Ruto ya tafi, inda kuma suka riƙa daga ganyaye a matsayin adawa ga mulkin sa cikin lumana. Gwamnati ta yi tur da yadda aka yi sata a wata ma'ajiyar taki Yayin zanga-zangar, inda ta yi gargaɗi cewa hakan na iya jefa ƙasar cikin matsalar abinci. To labaran duniyar kenan. Ministocin harkokin wajen Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Rwanda sun amince da tsagaita wuta a gabashin Congo mai fama da rikici. Ana kallon yarjejeniyar wadda Amurka da Qatar suka shiga tsakani a matsayin matakin farko na kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe shekara 30 ana gwabzawa. Ga ƙarin bayani a rahoton Aisha Sharif Babba.
Duk da cimma yarjejeniyar tsagaita wutar, har yanzu akwai abubuwa da dama da suka shige wa mutane duhu. Ɗaya daga cikinsu shine yadda Congo da Rwanda da kuma Amurka za su tabbatar da cewa gwamman ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da ke ayyukansu a gabashin Congo sun amince da kuma aiki da yarjejeniyar da aka cimma. Sa'o'i kafin a cimma yarjejeniyar, ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi ta kai hari wani sansanin 'yan gudun hijira, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum 10. Akwai wasu yankuna da dama da babu tabbacin yarjejeniyar za ta yi aiki, da kuma batun yadda Rwanda za ta janye sojojinta daga gabashin Congo. Rwanda ta ce za ta janye sojojinta ne idan har aka kashe mayaƙan da ke ɗauke da makamai waɗanda ke samun goyon bayan Congon. Ba a san irin girman damar samun ma'adanan da Congo ta bawa Amurka da har ta kai ta shiga tsakani don tabbatar da yarjejeniyar zaman lafiyar da Amurkan ta shiga tsakani ba. Yayin da rayuwar mutane da dama ke cikin haɗari da kuma ma'adanai da dama da ke da mahimmanci wajen amfani da su a fasahohin zamani, samun zaman lafiya mai ɗorewa a Congo abu ne da kowa ke so. Amurka da Qatar ne da suka shiga tsakani da har aka cimma yarjejeniyar bayan da 'yan tawayen M23 waɗanda ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace sassan Congo da dama a farkon shekarar nan. A ƙarƙashin sharuɗan yarjejeniyar da aka fara yi, dakarun Rwanda ba za su fice daga ƙasar ta Congo nan take ba. Shugaba Trump ya ce Amurka za ta samu damar haƙar ma'adanai da dama daga Congo a ƙarƙashin yarjejeniyar.
A gaida Aisha Sharif Baffa da rahoton da ta haɗa mana. To har yanzu dai muna kan batun tsaro a nahiyar Afirka. Masana lamuran tsaro sun bayyana cewa kashi 70 cikin 100 na hararen da ƙungiyar IS ke kaiwa a duniya yanzu tana kai su ne a ƙasashen Afirka da ke kudu da hamadar Sahara. Hakan na faruwa ne bayan da ƙungiyar ta fuskanci koma baya a ƙasashen Gabas ta Tsakiya da Afghanistan, inda ta samu asali, sakamakon gamayyar ƙasashen sun fatattaki mayakanta. Ƙungiyar ta IS mai alaƙa da Boko Haram da sauransu ta sha ƙaddamar da munanan hare-hare a shiyar arewa maso gabashin Najeriya, waɗanda galibinsu ta kai su ne kan sansanonin sojoji. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
Yayin da aka cika shekara 11 da kaddamar da daular da ƙungiyar ta yi, a yanzu kusan kashi 90 cikin 100 na hare-haren da ƙungiyar ke ikirarin kaiwa a duniya tana kai su ne a nahiyar Afirka. Hare-haren da masana lamuran tsaro suka ce sun karu da kashi 70 cikin 100 a shekarar 2024 da ta gabata. Kungiyar na amfani da hare-haren da take ikirarin kaiwa daga reshen ta na Najeriya da tafkin Chadi da reshen yankin Sahel da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma na Mozambique da Somalia wajen yada farfagandar ta. Barista Audu Bulama Bukarti mai bincike ne akan lamuran tsaro a nahiyar Afirka.
Ƙungiyar ISIS ba zuwa ta yi ta kafa wata ƙungiya sabuwa mai zaman kanta a Afirka ba. A'a, ƙungiyoyi ne waɗanda suke dama suna wanzuwa a waɗannan gurare suka mai da su ƙawayensu. Kamar kaga a ɓangaren tafkin Chad, ai Boko Haram ɗin ce dai da muka sani, su ne dai ƙungiyar ISIS ɗin ta zo ta mai da su ƙawarsu, ta canza musu suna. Haka ma ya faru a Sahel ɗin, haka ya faru a Congo, haka ya faru a Mozambique, haka ya faru a Somalia.
Barista, menene ma yasa waɗannan sauran ƙungiyoyin suke saurin amincewa da manufofi na ita wannan ƙungiya ta ISIS?
Dama ƙungiyoyi ne da suke da'awar cewa jihadi suke yi. To kuma sai suka ga Larabawa sun zo waɗanda ake gani kamar daga gurinsu addini ya zo, za su goya musu baya. Suna ganin in suka shiga irin wannan ƙungiyar za su samu yardar al'umma tun daga Larabawa ma sun yarda da su. Sannan a cikin irin ƙungiyoyin nan masu ilimin addini, musamman ilimin fiƙihu, 'yan kaɗan ne. 'Yan waɗanda suka ɗan yi karatu a cikin ISIS su dinga ba su fatawa akan abin da ya shafi fiƙihu, su kuma suna amfani da shi.
A wata 6 na farkon wannan shekara, reshen ƙungiyar na IS a yankin arewa maso gabashin Najeriya da kuma yankin tafkin Chadi sun kasance mafi tasiri a tsakanin dukkanin rassan ƙungiyar na duniya. Masanin tsaron ya bayyana abubuwan da suka sa ƙungiyar ke ƙara ƙarfi tare da ba da shawarar ɗaukar matakan kare lagonta.
Ita ƙungiyar ISIS lokacin da ta yi kafa abin da ta kira daula a Iraki da Siriya, ai akwai guraren da akwai man fetur ma. Saboda haka sun ɗebi kuɗi sosai a lokacin nan domin sun sayar da man fetur sosai. Yanzu misali sukan yi amfani da abin da ake kira cryptocurrency, wato wannan kuɗin na intanet. Sannan kuma a baya akwai 'yan Najeriya da aka kama a haɗaɗɗiyar Daular Laraba, wannan kuma kuɗi ake zuwa a danƙa musu, su kuma sai su kirawo wakilansu da ke Najeriya.
Su ce mai suna wane zai zo ya karɓi kuɗi ba tare da su masu canjin sun san cewa waɗannan wakilan Boko Haram suka bawa kuɗin ba. Suna aika aikan su ne a inda zaka ga cewa wato iyakoki ne, talauci ya yawa a gurin, babu alaka mai ƙarfi da gwamnati, ba sa maganin kansu a matsayin 'yan ƙasashen da suke. Kusan yanzu kashi 60 zuwa 70 ɗin duka hare-haren su na kowace shekara Afirka ne. Na farko dai, in ka kula, a Iraki da Siriya ƙawance aka yi, ƙasashe daban-daban suka yi ta lugudan wuta, suka ci ƙarfin ƙungiyoyin sosai, ɗan kaɗan ne saura a cikinsu. To kuma daga nan sai a fara amfani da hanyoyi na ilmantar da mutane kada su shiga irin wannan ƙungiyoyi, ƙoƙarin samar wa mutane sana'a, a tabbatar da tsaron iyakoki domin a rage shigowar ƙwayoyi da mayaƙa zuwa ƙasashe, da kuma tabbatar da cewa an ƙarfafa alaƙar gwamnati da al'ummun da suke iyakoki.
A 'yan watannin nan dai misalan hakan sun fito ƙarara, inda ƙungiyar ta yi kirarin kai irin waɗannan hare-hare a sansanonin soja a Najeriya tare da kashe da dama daga cikin sojojin da kuma yin awon gaba da makamansu, inda galibin lokuta hare-haren kan rutsa da fararen hula da basu je ba basu gani ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To bari mu taɓo batun siyasa a Najeriya. Jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta yi ƙarin haske kan dalilin da ya sa Abdullahi Umar Ganduje ya sauka daga mukamin shugabancin jam'iyyar a wani yanayi na bazata. Tuni da aka amince da saukar tasa tare da naɗa Dr. Ali Bukar Dalori a matsayin wanda zai riƙe mukamin kafin a kai ga zaɓen wanda zai maye gurbinsa. Mutane dai sun yi zargin ruwa baya tsami banza ko kuma dai da walakin goro a miya, amma uwar jam'iyyar ta yi watsi da wannan hasashe. Bala Ibrahim shine daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar ta APC, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya miƙa takardar murabus daga aiki, kuma ya nuna godiyarsa ga shugaban ƙasa da sauran 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyya da ma'aikata da kowa dai waɗanda aka yi aiki tare. Ina kuma fatan cewa jam'iyya za ta ci gaba da samun nasarori irin waɗanda ta riƙa samu a lokacin da yake jagorantar ta.
To waɗanne dalilai suka kai shi ga ajiye wannan mukami nasa na shugaban jam'iyya na ƙasa?
To babban dalili ne da ya bada shine batu na kiwon lafiya. Ya nemi a amince ya sauka daga kujerar saboda ya mai da hankali wajen kula da lafiyarsa. Duk mutumin da ya haura shekaru 70 to dole ne ya yi taka tsantsan domin kula da lafiyarsa, ya ga cewa dai tafiya ta yi kyau. Kuma alhamdulillahi shugaban ƙasa ya amince, 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyya sun amince, kowa ya amince da cewa wannan ya yi daidai, ya je ya kula da lafiyarsa, yayin da jam'iyya kuma za ta mai da hankali wajen yin abubuwan da za su ƙara ƙarfafa ta da samun nasara a zaɓuɓɓuka na gaba.
To sai dai kuma ana zargin saukar tasa ta tilas ce, wadda ba ta rasa nasaba da yawan karɓar ungo-ungo da ake zarginsa a kai.